Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda amma ka san bana son ƙamshin jikinka, ba zan iya kwana da kai ɗaki ɗaya ba. Sannan na yi alƙawarin babu abin da zai ƙara kawo ni ɗakin nan saboda na gama aikin da aka biya ni. Na sani ni ma ba wannan ya sa na kawo ki ba. Ko da ma haƙuri nake yi nake kula ki don na samu baby, amma kin san ai na wuce ajin da zan kula ki. Fata na matar so ta dawo mu ci gaba da zaman mu lafiya. Ya ce tare da kwanciya can gefen ta, oho, kuma me za ka ci ba ni da matsala. Allah ya sa matar ladan gona nake a gare ka, bai shafe ni ba. Ta ce sannan ta fara mishi bore tana yatsuna fuska kan za ta bar ɗakin. Kin san Allah ko aman me za ki yi ba zan raba kwana da ke ba. Sai matar so ta dawo, gara ki kwantar da hankalinki. Ki kwanta ya fi miki. Juwairiya da ta gaji ta kwanta bayan ta ɗaure bakinta don ta lura komai za ta yi mishi ba zai maida ta ɗakinta ba. Sai ta kwanta don babu yanda za ta yi. AM da ya kasa bacci yana ta mutsu-mutsu, yana jin tana ƙorafi har ta gaji ta yi bacci, amma shi ya kasa bacci. Wani irin juyi ya sai gashi ya rungumo ta ya matse ta a jikinsa. Da sauri ta tura jikinsa cikin ɓacin rai, don Allah matsa, za ka takura mini, ina bacci. Ka san ba na son na ji na raɓe ka. Ba tare da ya buɗe idanunsa ba ya ƙara matse ta a jikinsa, yana jin zafin jikinta ya yi masa daidai da sanyin jikinsa. Ki kiyaye ni, har yanzu a matsayin matata kike, don haka ina da ikon da zan taɓa ko'ina a jikinki. Ya raɗa mata a kunnenta, ai baka isa ba, in ba haka ba amai kake son ka yi wanka da shi, don Allah ya sa abin da ya fi amai za ki yi, amma sai na matso kusa da ke. Ko ranar da kika yi mini ba kashe ni yayi ba, in ma da gayya kika yi. Sannan ki korar mini matar so, sannan ki bar ni maraya, ai baki isa ba. Yanzu ɗin maneji zan yi, kin san ba kamar ta kike ba. Ba tare da ta ji baƙin cikin abin da ya ce ba sai ta saka mishi kuka sosai. Jin abin da yake mata, sannan tana jin duk inda ya taɓa na jikinta kamar yana ɗora mata garwashin wuta. Ai in har ka taɓa ni ba zan yi wanka ba don ba na son na saka ruwa a jikina. Ba na son na saka ruwa a kaina. Wannan kuma ke ya shafa, matsalar ki ne ke da Allah. Ya ce mata ba tare da ya fasa abin da ya yi niyya ba. Ganin da gaske yake ta ture jikinsa da ƙarfi za ta miƙe, amma sai ya saka ƙarfin tuwonsa ya riƙe ta gam. Ka rabu da ni, sadda ka je neman aure na cewa kai in na samu ciki in haihu in baka. Baka nuna bayan cikin akwai abin da zai shiga tsakaninmu ba. Dariya ya jin abin da ta ce, sannan ta ƙanƙame jikinta sosai. Sai ya tsaya cak ya kalle ta, ransa ya fara ɓaci. Har yanzu matata kike so, ki kiyaye ni, kar ki kai ni bango in yi miki dole. Gara ki saki jikinki. Mugu azzalumi, wallahi gobe gidan momi zan koma ko na ɗauko Hamdiya mu rinƙa zama tare. Ta ce da shi jin ya kai mata wani wawan kiss. Allah ya baki sa'a, dama kina da hali mai kyau. Da ma kina da hali mai kyau da za ta karɓe ki. Na san mugun halinki na ƙazanta ya saka momi ta kore ki. Ita Hamdiyar ba mahaukaciya ba ce kamar ki. Ganin abin da take mishi ya tashi zaune da ɓacin rai ya ce, Juwairiya, ki fita idona, ina tausayin ki ne don baby na. Na rantse da yanzu jikinki ya gaya miki. Ya ce mata ran shi a ɓace, to me sabo a gare ni? Ka doki matar so ma balle ni? Ai halinka ne. Da ɓacin rai ya kalle ta, ganin ta ƙi yadda sai ya sassauta murya. Kar ki ji ina roƙon ki. Gaisawa da baby na zan yi kuma maneji zan yi, da zarar Zainab ta dawo ko kallon ki ba zan ƙara yi ba. Ganin ba za ta kula shi ba sai bai saurara mata ba, sai da ya samu natsuwa ya matsa gefe. Juwairiya da sauri ta miƙe tana kwara amai, da fari biris ya da ita, amma ganin yadda take kakari sai ta bashi tausayi ya isa gare ta tare da kama jikinta. Kar ka taɓa ni, dama na san ka tsane ni, ba ka so na. Duk abin da zai cutar da ni shi kake so. Tsaki ya yi ya koma ya kwanta kuma ya ƙi buɗe mata ƙofa, da ta gaji da ta kwanta ita ma. AM da ya jima bai yi bacci ba yana ta tunanin canjin da ya ji a jikinta domin ta canza kamar ba ita ba. Komai na jikinta ya zama wani iri wanda shi kansa ya kasa tantance komai.
Hannunsa ya tura cikin gashin kanta yana murmushi mai ɗauke da ma'anoni wanda shi kaɗai ya san me yake nufi. Haska fuskar ta yi da wayarsa sai ya ga ta yi bacci tana saukar da numfashi a hankali yayin da fuskarsa take wani irin haske mai walwali. Murmushi ya kamar ya rungumo ta su kwanta, amma ya san me zai faru, sai ya kwanta cikin annishuwa tare da tofa mata addu'a ya kwanta da tunani barkatai a zuciyarsa. AM, ka tashi don Allah. Juwairiya take bubbuga shi a hankali a hankali wata irin murya, amma sai bai ji ta ba kasancewar bai daɗe da yin bacci ba. Ganin haka kawai sai ta saka mishi kuka da ƙarfinta. Da sauri ya buɗe ido tare da kunna fitila. Ya kalli agogo, ƙarfe 2:15. Lafiya? Me ya same ki? Ta riƙe cikinta tana hawaye, ganin haka ya ruɗe ya kamo ta jikinsa. Tura shi ta ce, cikina ke ciwo kuma na kasa bacci. Me ya faru yake ciwo? Ko baƙin ciye-ciyenki za ki ja mana asara? Ya ce da ita cikin ɓacin rai da ta tashe shi da tsakar dare saboda bacci ne a idanunsa. Yunwa nake ji kuma ɗan wake zan ci. Ta ce tana fargabar abin da zai ce mata. Abinci da tsakar daren nan? Anya kina da hankali kuwa? Yunwa nake ji sosai kuma ba zan iya bacci ba sai na ci abinci. Ko da na dawo ban ci abinci ba, sannan kai baka damu da ni ba balle ka tambaye ni. Sai ta saka kuka tana, Allah sarki, ni dai kawai ka maida ni gidan momi, na fi son na zauna a can saboda kai baka iya komai ba sai zalunci da mugunta. AM tun yana tunanin ko wasa take masa har ya gane da gaske yunwar take ji. Tashi yayi da sauri yana da na sanin ɗauko ma kansa jangon da yayi. Ya buɗe mata ƙofa ya ce cikin tsawa, malama dalla zo ki fita, gabaki ɗaya daga dawowar ki kin tada hankalina. Ki bari gobe in na kira ki sai ki yi min abin da kika ga dama. Ai kin san inda kicin ɗin yake, sai ki je ki girka tunda kin zama cinyau. In ban da iskanci da tsakar dare za ki tashe ni? Allah ya sa ki girkin da aljanu su tsorata ki. Ya ce a fusace yana kallon ta kamar ya shaƙe ta. Turo bakinta ta ce, babu inda za ni, a nan zan kwana. Kuma ni ba zan iya girki da kaina ba saboda warin gas baya bari na na yi. Kuma in dai na yi girki baya mini daɗi, don haka kai za ka girka mini kuma ɗan wake zan ci. Tsananin mamaki ya sa shi kasa magana, a ransa yake mamakin yau shi ta raina shi haka. Yaushe ma ta raina shi haka da har za ta kalli tsabar idanun shi ta ce shi zai dafa mata abincin da za ta ji. Ashe za ki mutu, don ko da rana baki taɓa ganin na shiga kicin na yi ma matar so girki ba. Balle ke ‘yar karan kaɗa miya. Kuma in banda kin raina ni zan yi miki girki ki ci da tsakar dare? Ko baki kalli agogo ba ne? Ya yi tsaki ya koma ya kwanta yana jin haushin tashin shi da ta yi. Juwairiya ta tattakure ta saka ƙara domin har jiri take gani saboda yunwa. Sai ta fara kuka ganin ya kwanta. Ai kuwa mutuwar kasko za a yi ni da abin da ke cikina. Dan har na ji ya daina motsi, kuma tabbas in ban ci abinci ba mutuwa zan yi. Kaga kai ka rasa, ko banza mama tana da Ibrahim, kai kuwa matarka juya ce ba ta haihuwa. AM da yake ji kamar ya shaƙe ta saboda takaici, ashe momi wahala suke ji shi yasa ta haɗo sa da ita. Amma jin abin da ta ce sai ya miƙe yana murza idanunsa. Ya kalli cikinta da sauri ya ce, amma kin san ban iya kunna gas ba, kuma ban iya ɗan wake ba. Ta so ta yi dariya ganin yadda ya maganar da tausayin kansa a fuskarsa. Sai ta ƙara gaskata maganar da Hamdiya ta yi mata cewa duk abin da ta saka shi zai yi saboda ciki. In kuwa haka ne duk sai ta wahalar da rayuwarsu duka. Mu je na nuna maka, sannan momi ta haɗa mana garin ɗan waken. Sai na zuba maka iya yawan ruwan da ake so ka kwaɓa. Tsaki ya yi sa doguwar jallabiya suka fice yana tafe yana tangaɗi don bacci yake ji. Haka kuwa aka yi, ta nuna masa sai da ta fita ya kunna. Bayan ya zuba ruwa ya ɗauko kayan garin kamar yadda ta ba shi umarni ya kawo mata, tana zaune a falo da wayarta. Tana daddaunawa ya ije mata. Fuskar shi babu fara'a ko kaɗan. Da ya kwaɓa ya koma kicin yana mamakin kansa, ashe haka nake son ɗana. Sai ya yi dariya ya ƙara cewa, na rantse duk ranar da ka fito zan rinƙa kissing ɗinka. Wannan ranar shi ne horon da zan yi maka, son. Bayan ya saka su kwama-kwama, duk da ta gargaɗe shi amma yana son ya baƙanta mata. Gyangyaɗi ne ya kama shi sai ya ji muryarta da ƙarfi a bakin ƙofa ta ce, AM. Da sauri ya duba girkin har ruwan ya ƙone saura kaɗan ya yi. Saura kaɗan ya yi sauri ya kwashe sannan ya kai mata. Ji dan Allah wani irin ɗan wake ne kamar an je za a jefi ƙato. Ba tare da ya kalle ta ba ya fara tafiya zai haye sama. To ina za ka je? Nufin ka ni kaɗai za ka bari a falo? Tsoro nake ji.
Dawowa yana hararta, to ki zo mu je ɗakina ki ci a can, bacci nake ji. Allah ya kyauta, ba zan koma ɗakinka ba. Ai ka san cin abinci zan yi. Ta ba shi amsa a taƙaice. Kan two-seater ya zauna yana kallon yadda take cin ɗan waken tana ta kushewa. Gabaki ɗaya sai ya ga ta canza kamar ba wacce ya sani ba, mai sanyin hali da haƙuri da kuka akan ya so ta. Kai, wai haka masu ciki suke yi ko tashi ce 'yan rainin wayo? Ya tambayi kansa zuciyarsa na tafarfasa. Tun yana jiran ta gama har bacci ya kwashe shi. A taƙaice a ranar a nan suka kwana. Sai da asuba kiran sallah ya tashe shi. Sai ki tashi ki sallah, saboda iskanci kalli inda kika bar mu muka kwana kamar wasu marayu. Kin takure guri ɗaya, ji kuma kwanciyar da kika yi salon ki cutar mani da baby. Ya ce tare da fara tafiya zuwa ɗakinsa don ya yi alwala. Jin an fara sallah. Haka suke zaman nasu gabaki ɗaya ta maida shi ɗan aiki, da ya fara ƙorafi sai ta saka kuka ta ce baby, shi kuma sai ya ruɗe ya yi duk abin da ta saka shi. Kullum gidan nan cike yake da kayan ciye-ciye, tun bai iya soya kalallaɓa ba har ya ƙware, saboda ƙa'ida ne sai ta tashe shi ya mata ɗaya daga cikinsu. Tun yana ƙorafi har ya saba, gabaki ɗaya baya samun bacci wadatacce, kullum cikin ƙorafi take. Sannan duk wani turare idan ya saka, Juwairiya za ta yi tsalle ta dire ta ce ba ta so. Ƙamshin wanda take so shi ya kama gidan ko'ina, shi kansa yana tsoron ranar da Zainab za ta shigo cikin gidan nan. Kafin ta daina amai sun sha jarfa, tun daga ranar da ta dawo duk dare sai ya ɗauko ta da kansa. Ta yi masa bore amma ya jure saboda shi kaɗai ya san yanayin da yake tsintar kansa. Amai ne dai ƙa'ida wanda kullum dare sai ta yi shi, amma hakan ba zai hana shi yin abin da ya yi niyya ba. AM ya rame sai hanci kamar shi yake laulayi saboda ba ta barin sa ya huta, duk da ta yi mishi ƙorafin ya ɗauko Hamdiya amma ya ƙi saboda ba zai iya ɗauke idanunsa a kanta ba. Kuma takura musu za ta yi duba ga yadda take nuna ƙyamarsa, ko kusa da ita ya zauna sai ta toshe hanci. AK yake lallaɓa sa cewar za ta daina da cikin ya fara girma. A lokacin da cikin ya wata 3 ya fara fitowa ya girma kamar ba ɗan wata 3 ba. Ganin fitowar cikin AM kamar zai yi hauka don murna, wani irin kula ya nuna mata a ranar, kamar zai maida ta cikinsa. Ya sa ta saka doguwar riga baƙa wacce ta bayyana cikin a fili sosai, saɓanin atamfa riga da siket ta yi niyyar sakawa, don ita kunya take ji matuƙar gaske. Fita da ita ya siyo mata kayan ciye-ciye, sannan ya lodo mata kaya kamar hauka saboda kayanta ba ta jin daɗin su. Ta fi son doguwar riga. Gidan AM suka je, matar AK kamar za ta yi hauka tana taya sakaryar ƙawarta kishi. Yadda ta ga yana mata kamar zai cinye ta. Sannan ganin irin kyawu na Juwairiya da hankali sai ta tsorata, tana ganin ta yi sakaci sosai. Sun daɗe a gidan AM yana ta yanga har yana faɗa musu cikin ya fito, wanda take ta saka hannunta tana karewa. Suna ta zolayar shi yayin da daɗi yake ji kamar ya kashe shi. Wai zai ga ɗan shi ya riƙe kuma har a kira shi da baba. Daga gidan su AK gidan Daddy ya kai ta, bayan sun jima ya kai ta gidansu saboda nacin roƙonsa da take ta yi. Hamdiya ta ji daɗin ganin yadda yake ta yi mata sai da ya gaya ma kowa cikin ya fara fitowa. Wanda hakan ya bata kunya sosai kamar za ta nutse. Shi kuwa ko a jikinsa bai damu ba. Hamdiya ta ƙara zuge ta sosai tare da bata shawarwarin yadda za ta wahalar da su har da Zainab da ta ji mahaifinsa ya ce ya je biko. Saboda kamar sun fara saukowa. Zainab zaune a cikin ɗakinta riƙe da wayarta, hawaye ne ke sintiri a fuskarta da ta jiƙe sharkaf da hawaye. A ranta tana jin wani irin tsananin baƙin ciki da tashin hankali mai tsanani duk sanda ta tuna abin da ya faru tsakaninta da AM. Wanda har yau ta kasa yarda wai a zahirin gaskiya lamarin ke faruwa. Wayyo Allah na, da gaske AM ka guje ni saboda wata ‘ya mace marar gata a duniya? Da gaske jikinka da nake kishinsa ka mallaka wa wata mace wulaƙantacciya? Me yasa ka yi mana haka bayan ka yi mana alƙawarin ba za ka taɓa haɗa jikinka da wata ‘ya mace ba? Sai ruwan hawaye suka ci gaba da turereniya a fuskarta, tana jin tsantsar baƙin ciki da kishin Juwairiya a zuciyarta. Ƙarar saƙon da ya shigo a cikin wayarta ya saka ta yi tsaki tare da jefar da wayar, wanda ta san AM ne ya yi. Don kusan a rana sai ya yi mata sun fi 10 amma bata taɓa gigin buɗewa ba. Da wayar a kashe take barinta, sai yanzu da ta ji zuciyarta ta ɗan rage zafi ta kunna ta. Ba zan ɗaga wayarka ba, macuci, azzalumi, mayaudari.
Ka mai da ni shashasha, ka sa ina ta iya yi a cikin ƙawayena mijina ba ruwan shi da mata. Ni ce mace kaɗai birnin zuciyarsa, ashe banza ka mai da ni, rainin wayonka ya fi na kowa. Yanzu da wace fuskar kake son na kalli ƙawayena suna sannan na faɗa musu? Haba, ai gara a ce mutuwa ta na sanar musu. Sai kuma ta miƙe kamar wata zararriya ta ƙara cewa bayan ta fuske ɗankwalin kanta. Ta yamutsa gashinta da ke ɗaure tare da cille da ribon ɗin. Me yasa na rayu don na ga ranar da AM ya wata ciki bayan ni ba na haihuwa? Kamar wata zararriya sai kuma ta ɗauki wayarta da sauri tare da ƙoƙarin buɗe saƙon da ya mata. Na rantse sai na koyar da ku hankali, sai na shayar da ku ruwan baƙin ciki. Saboda girman zunubin da kuka aikata mini. Ta ce sannan ta fara karanta saƙon cike da jimami da tashin hankali bayyane a fuskarta. Zainab, don Allah ki tsaya ki fahimce ni. Tabbas na san ban yi miki adalci ba, amma in kika fahimce ni za ki gane. Na yi wannan auren ne saboda ke. Kalar saƙonnin da ya turo mata ranar farko kenan. Wata uwar ashar ta danna masa sannan ta buɗe na gaba. Idan son Juwairiya nake yi, ta yaya za a yi na ije ta a gidanki a matsayin mai aikin gidanki? Haba. Ya kamata ki gane na yi hakan ne duk saboda ke. Kin san irin yadda nake son yara. Kin ji na rantse miki da zarar ta haihu zan sake ta kuma na baki yaron da ta haifa. Ta fita daga rayuwarmu domin an halicci rayuwata da ke kaɗai. Ire-iren saƙonnin da yake yi mata kenan waɗanda ba ta yi dubi zuwa gare su ba sai yau ta fara dubawa domin ta gaji da zama ita kaɗai. Zuciya da gangar jiki sun yi rashinsa. Da zarar ta yi shiru muryarsa take mata amsa kuwwa a kunnenta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba.